Ubangiji ke nufi shine don ya tsarkake ku, ku zam tsarkaka ka, wal yutimma ni'matahu alaikum, ya cika ni'imominsa akan ku, la'allakum tashkurun. Allah ce don ku zam masu godiya ma Allah. Tsare alwala, tsare alwala tsare imani ne. Tsare alwala tsare imani ne. Har yanzu mutanenmu da yawa ba su san sirrin alwala ba. Ba su san sirrin alwala ba. Har yanzu mutanenmu ba su san sirrin alwala ba. Ita alwala idan mutum zai lazince ta, in mutum zai lazince ta ba zai shiga wuta ba. In mutum zai lazinci alwala ba zai shiga wuta ba. In mutum zai lazinci alwala insha Allah ba zai shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza tawadda al-abdul muslimu aw al-mu'min. Annabi ya ce idan mutum musulmi yayi alwala, mutum mu'mini yayi alwala, ya tashi zai yi alwala, fa gasala wajhahu, sai ya wanke fiskansa, kharaja min wajhihi kullu qati'atin nazara ilaiha bi ainihi ma'al ma. Annabi ya ce lokacin da ya wanke fiskarsa a alwalar, ya wanke duk wani saƙon Allahn da ya gani da idonsa, aw ma'a akiri qatril ma'i, ko digar ruwan ƙarshe na wanke fiskan. Annabi ya ce duk saƙon Allahn da ya gani da idonsa ya tafi sanadiyar alwala. Fa idza gasala yadayhi, annabi ya ce idan ya zo wanke hannu, ya wanke hannayensa, kharaja min yadayhi, annabi ya ce sun fita daga dukkan hannayensa, kullu qati'atin batashatha yadahu ma'al ma'i, duk abin da hannunsa ya kai kai ya wanke ya zubar da shi tare da ruwan wanke hannun, aw ma a akiri qatril ma'i, ko ruwan ƙarshe da zai diga na wanke hannun. Annabi ya ce sabon Allah da hannu yayi, annabi ya ce ya tafi. Fa idza gasala rijlaihi, annabi ya ce idan ya wanke kafafunsa, kharajat kullu qati'atin mashatha rijlahu ma'al ma, duk inda ya taka a takun ya saba ma Allah, wanke kafar da zai yi ya wanke duk sabon Allah da kafan ya taka tare da ruwan wanke kafan, aw ma'a akiri qatril ma, ko da ruwan ƙarshe da zai diga na wanke kafan, hatta ya kuruj naqiyan min az-zunub. Yace kafin musulmi ya gama alwala ba laifi a jikinsa. Wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Bilal, ya ce Bilal, ni ka bar labari mana, haddisni bi amalin amiltahu bi arja amalin amiltahu fil islam, fa inni sami'tu daffana alayka bayna yadayya fil janna. Yace lokacin da na yi mi'raji na kewaye cikin aljanna, ya ce Bilal, sai na ji takun takalmanka a gabana, na ce wannan tafiyar wane ne? Mala'ika Jibril ya ce tafiyar Bilal ne. Bilal ɗin har ya zama ɗan aljanna ne? Aka ce ai Bilal ɗan aljanna ne. Ya ce Bilal, wai ni a cikin ibadodinka alakarka da Allah, meye sirrin wannan matsayi da ka samu? Ya ce to ni ma ban sani ba manzo Allah, amma dai ni na lazimta ma kaina zama da alwala ko yaushe. Ya ce kuma in na yi alwalan sai in yi nafila na raka'a biyu. Ƙaramin abu ne ka dinga zama da alwala. Yana daga cikin al'adar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da kana da alwala, sallah ta taso, ya halatta dukkan salloli biyar ɗin nan ka yi su da alwala dai in bata warware ba, amma dai mustahabbi ne kuma ka dinga sabuntawa in da ka yi sallah. Don haka annabi Muhammadu yake yi. Saboda duk lokacin da kayin ka wanke wata kura, duk lokacin da kayin ka wanke wata kura, duk lokacin da kayin ka wanke wata kura. Jama'a mun fahimta matsalar da ake samu har yanzu, har yanzu mutanenmu, har yanzu mutanenmu, har yanzu mutanenmu da yawa hatta cikin Ahlus sunna ba su iya alwala ba. Ai matsalar kenan.
Shi yasa shi karatun addini in dai baka yi ba ka daki hancinka da kanka. Wai in ka ce gani zaka dinga yi ana yi. Ka je idan mutane suna alwala, idan mutum 20 ne suka jeru suke yin alwala, yana da wahala ka samu mutum uku da suke shakan hanci daidai. Shi shakan hanci sheƙa ruwa ake yi. Idan aka ɗebi ruwan raba shi biyu ake yi, rabi za a sa shi a baki, rabi a sheƙa shi, domin sheƙawa ake a face. To mutanen makara kamar ana yi ko ba yi? To wannan haka hakan me yake mannawa a hancinsa? Ba sun sunawa kawai yake yi ba. Haka annabi ya ce wa balik fil istinshaki illa an takuna sa'ima. Annabi ya ce ka kai matuƙa wajen sheƙa ruwa sai dai in kana azumi don kar ya haura maka. Sheƙawa ake, in aka sheƙi ruwan yadda inda zaka juya ka fesa haka zai fita. Akwai gyara ko ba gyara? Kuma abin da zai baka mamaki, kaga sheƙa ruwan nan da facewa farilla ne, farilla ne, farilla ne a cikin alwala. Domin farillan alwala mafi ingancin abin da malamai suka daidaita akai guda shida ne. Na farko, wanke fiska. To wanke fiskan nan kurkuren baki da sheƙar ruwa ya shiga cikinsa. Na biyu, wanke hannaye har zuwa gwiwan hannu shi ma ya shiga a wanke shi. Na uku, shafan kai. To shafan kai, shafan kunne shi ma ya shiga cikinsa. Na huɗu, wanke kafafu zuwa idon sawu. Na biyar, jeranta su tartibul a'aba, shine daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Inda zaka zo alwala kawai sai ka ɗauko daga farko, daga fara wanke kafa, ai wasa kake. Sai almuwala kuma abun wannan yabi wannan, wannan yabi wannan. Ma'ana bayan ka jera sun, misali ka wanke fiska, ka wanke hannu, sai ka wanke fiska, kana bin su a jere. To amma kuma da ka zo ka wanke fiskan sai wani ya zo kuka fara tadi har idon ya bushe, tukunna baka ci gaba ba. To shikenan kuma in ka zo sai ka sake daukowa daga farko. Ana so daga wannan ba wani hutu sai ka shiga wannan, ba wani hutu sai wannan. Kun gane magana? Akwai bambanci tsakanin tartib. Tartib shine daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To tartibi bayi lazimta kuma ayi ana gamawa a shiga wannan. Zai iya in kai wannan an jima kai wannan, in kai wannan an jima kai wannan. Ka gano da kai tartibi. To almuwalatu kuma shine kana gamawa sai ka shiga wannan, kana gamawa sai ka shiga wannan. Duka malamai kusan sun daidaita suka ce in har ka bar gabar da ka wankin ta bushe kafin wata, to ka dakatar da alwalanka a wannan wajen. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan musulmi ya zo, abin da ake buƙata bayan ya kudurce niyan yin alwala, to abu na farko sai ya bismillah. La wudu liman lam yadhkur ismallahi alayhi. In baka yi bismillah a fara alwala ba, babu alwala. Sai mutum ya wanke hannayensa sau uku, hannayensa sau uku. Ya zo a sunna sau ɗaya, ya zo a sunna sau biyu, ya zo a sunna sau uku. In ka wanke ɗaiɗai yayi ya dace da sunna. In ka wanke bibbiyu yayi ya dace da sunna. In ka wanke uku uku yayi ya dace da sunna. To inda nake so in kai ku shine, zaka ga mutanenmu idan a famfo ne kawai in sun sa hannun sai sun gama wankewa. Kun fahimci magana? Bayi tsaya ya ƙirga ya wanke ɗaya, ya wanke biyu, haka in ya sa kafansa kawai sai ya ta gogewa sai ya ga ta fita. Kun gane maganar ko ba gane ba? Wato wannan cewa a yi sau kaza, mutanenmu ba su kiyayewa. Kawai mutum zai bulbula ruwa ne kawai sai inda ya gaji. A in ka ɗebo ka zuba sai ka wanke ka tsatsefe yatsunka, sai ka sake ɗebo ruwan sai ka zuba. In ma a famfon ne in ka saka sai ka tsaya, sai ka goge sawun ka dirje, sai ka mayar, sai ka buɗe, sai ka zuba, sai ka wanke, sai ka mayar, sai ka zuba. Kaga ai kai sau uku. Idan mutum ya wanke hannayensa sai ya wanke fiskarsa, sai kuskuren baki da sheƙa ruwa, kamar yadda muka ambata. Za a kuskura a sheƙa sau uku, a kuskura a sheƙa a face, a kuskura a sheƙa a face, sai wanke fiska. Idan aka wanke fiska, ana so in mai gemu ne ya ɗan ɗebo ruwan haka a tafin hannunsa ya sa a ƙasan gemu, ya ɗan bubbuga shi ya shigar da shi, sunna ne. Sai wanke hannu Gwiwan hannu ya shiga, sai shafan kai, sai shafan kunnuwa. Za a fara daga gaban gashi zuwa ƙarshensa, a sake dawo da shi. Waɗannan yatsun ake sawa a cikin kunne. Idan aka shafe cikinsu, bayan sai a shafe da manyan yatsu, sai a wanke kafa sau uku. Ana son tsatsefe cikin kafofin, yatsun kafofin da hannaye. Annabi ya ce ku tsatsefe don wuta a ranar alkiyama, ko ɗan wuta ne ya shiga wuta bayi kama wajen alwala. Annabi ya ce to ku goggoge kar a samu inda wuta zai toce. Jama'a mun fahimta? Ita taimama abu ce mai sauƙi ita kan dama. Idan mutum larurar da ta zam dole a kansa ya yi taimama, babu ruwa, au kuntum marda, ko kuma ba lafiya, in yayi amfani da ruwan, ko dai zai tada ciwon, ko zai ƙara ciwon, ko zai zam ya cutu, ko kuma sanyi ne mai tsanani wadda zai cutar da shi idan ya yi wankan, taimama kawai zai samu. As-sa'id shine duk abin da ke kan ƙasa, ba lallai sai garin ƙasa ba, in duwatsu ne, in tsakuwa ne, in garawul ne, duk abin da ke bayan ƙasa da sunan bayan ƙasa ana ce mishi as-sa'id. Saboda koda akan dutse ne, akan dutsen da ka yi. Saboda ka idan mutum ya dafa hannayensa haka akan ƙasar, in ya ɗago sai ya ɗan hure tafin hannayen. Haka ya zo a sunna. Malamai suka ce saboda in akwai wani ɗan yayi yayi ko ɗan wani kura-kura wadda zai abin nan, sai a hure shi. Sai mutum ya shafe fiskokinsa kamar yadda ayan ta ambata, sai ya shafe hannayensa, wannan hannu na hagu ya shafe bayan hannun dama, na dama ya shafe bayan hagu, an gama alwala. Kuma riwayar Bukhari ta tabbata ita ma, idan aka dafa hannun sai a fara shafe hannayen, idan aka shafe tukunna a shafe fiska. Waɗansu cikin malamai suka ce ana ce mishi iktilafut tanawu, wata ran in kai wannan launin, wata rana sai kai wannan launin. Duka idan kai ka aikata ibadarka, ibadarka ta karbu a wajen Allah. Jama'a muna fahimta? Ibada ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah. Saboda haka Ubangiji ya ce ma yuridu Allahu li yaj'ala alaikum min harajin. Ubangiji ba yana nufin ya dora muku kunci ne akan ku ba, walakin yuridu li yutahhirakum. Abinda Ubangiji ke nufi shine ya tsarkake ku, wal yutimma ni'matahu alaikum, kuma ya cika ni'imominsa akan ku, la'allakum tashkurun. Allah ce don ku yi godiya ma Allah. Allah mun gode bisa ni'imar musulunci. To sai Allah ya ce
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ya ce wadkuru ni'imatallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Ubangiji ya ni'imtar da su akan ku. Jama'a muna ji? E, tuna ni'imar Ubangiji, tuna ni'imar Ubangiji yana daga cikin abin da zai baka dama ka samu istikama akan addini. In kana tuna ni'imomin Ubangiji, yanzu idan baka da lafiya, ko babanka ya zo sai ya ce Allah ya baka lafiya, Allah ya sauwaƙe. Wannan ya nuna dabaran babanka ya kare. Inda yana da lafiyan zai baka ko bai zai baka ba? Mahaifiyarka da ta haife ka, in ta duba ka sai ta ce wani Allah ya baka lafiya, wayon baba ita ma ya kare. Inda da lafiyan za ta iya baka ko ba za ta baka ba? Sai a ce consultant ne zai zo daga waje kaza, ya zo ya yi rubuce-rubuce duk ya gama duba ka, shi ma in zai fita sai ya ce malam Allah ya baka lafiya. Kun manta lokacin da kaya ya tsaya mini a wuyana bara, kifi na ci, kayan sai ya soku a cikin wuyana, sai ya huda naman wuyan sai ya makale. So mun ɗauka cewa ya yi irin banga-bangan nan ne yadda in an ci wani abu zai wuce, ashe ya karye ne a cikin wuya. Gasu an mana. Wannan ya zo ya yi, wannan ya zo ya yi, wannan ya zo ya yi. In na zo zan fita a mota, ɗan agaji sai ya sara in ce kai na. In an je wajen aiki sai a ce ku koma gefe. Haka ne.
Ga masoya a tsaye, akwai wadda yadda yake kallon ka kake kallon shi, kai ka san in an ce amiyar mishi da kayan wuyansa zai ci amiyar mishi. Haka aka yi. Waɗannan daga Taraba su zo, waɗannan da kowa ya zo haka zai koma. Masu cire kaya ne ba wanda ban gani ba. Alwala na zo zan yi alwala, ina kuskuren baki sai na jefar da kayan a ƙasa. Daga nan har an yi magana za a tura da Jos a yi aiki. Waɗansu ‘yan uwa suka ce a'a, ba su aminta da inda za a yi ba, za a tafi Kaduna. Wata baiwar Allah ban san ta ba, ban san inda take ba, ita kuma daga can Abuja ta turo ta ce a ɗauke ni a fita da ni. Duka an iso kaya kuma na jefar da shi a ƙasa. Banda Ubangiji akwai wadda yake da ƙarfin da zai iya yi. An ɗauko wata nas wadda layinsu, wata likita wadda layin wuyan take, ta ce malam buɗe bakinka, na buɗe. Ta ce min dan Allah karka cije ni. A nan TH na ce mata insha Allah baran cije. Tana sa hannu a wuya na sai ta taba kayan, sai ta ce malam shine wannan? Na ce mata shine. Ta ce to ai dole ya soku a cikin wuyan ne, sai dai a yi aiki a fidda shi. To ina dai masoya kan ganin masoya, akwai wanda ya tabuka wani abu. To idan kana tuna ni'imomi na Ubangiji, lafiya da Ubangiji ya maka, abinci da Ubangiji ya ma bayi, ku dubi yadda muke rayuwa, irin ƙasa da Allah ya shimfiɗa mana. Wannan ƙasan sai zan tana iya karɓan abincin da damu ci. Inda ba za ta iya ba da abinci ba, jama'a ya damu rayu? Ba za mu rayu a cikin alkhairi ba. To tuna ni'imomi, to idan Ubangiji zai umurce ka da wani al'amari ko zai hane ka, sai ya ce ka tuna ni'imomin da ya ni'imtar da su a kanka. Allah ya ce wadkuru ni'imatallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Ubangiji ya ni'imtar da su a kanku, wa mithaqahu allazi wathaqakum bihi, da kuma alƙawari yarjejeniya da Ubangiji ya kulla da ku. Ma'ana akwai alƙawari da kuka karɓa daga Ubangiji cewa za ku yi da'a, za ku yi biyayya, za ku miƙa wuya. In kuntum sami'ina wa ata'na, Allah ya ce kun ji kun bi, kun ce kun ji kun bi, kun ce abin da na umurce ku za ku ji za ku bi. Allah ce to ku tuna wannan alkawari da yarjejeniya da yake tsakanina da ku. Dukkanmu nan mun yi alkawari za mu bauta ma Allah tsakaninmu da Allah akan tauhidi. Dukkanmu nan mun yi alkawari ma Allah za mu bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya. Jama'a, yana daga cikin abin da Ubangiji zai fara tambayan ka ran da ka haɗu da shi akan addini. Kar ka yi wasa da addini, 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 kar ka yi wasa da addini. Shine mafi girman dalili da yasa Ubangiji ya halicce ka. Allah ya halicce ka ne don ka bauta mishi. Bautan Allah shine abu na farko da zaka gabatar a rayuwanka. Duk abin da ka gabatar da shi akan addini sai ka yi ɗan da na sani a ranar alkiyama. Kar ka gabatar da komai akan addininka. Kar ka gabatar da komai akan bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Ka yi yarjejeniya tsakaninka da Ubangijinka cewa za ka bauta ma Allah. Ka tsare wannan matsayin domin akwai ran da za ku haɗu duk daren daɗewa. Wa idh akada rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum.
آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Wa idh akada rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Allah ce ka tuna yarjejeniya da alkawari da Ubangiji ya riƙa da ƴaƴan Annabi Adam tun suna tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba, ba ni ne abin bautanku ba. Qalu bala shahidna. Suka ce Allah kai ne abin bautanmu, Allah kai kaɗai za mu bauta, mun shaida mu ne shaidu akan haka ya Allah. Wa idh akada rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Allah ya shaidantar da su akan kansu da kansu, bai ce mala'iku su yi shaida ba, Allah ce ku ku zama mun shaida akan kanku da kanku. Alastu bi rabbikum, ba ni ne abin bautan ku ba, ma'ana ba ni ne za ku bautawa ba, ba ni za ku kadaita ni da bauta ba. Qalu bala shahidna, duka muka ce Allah mun shaida kai ne abin bautan mu kuma za mu kadaita ka da bauta. Allah sai ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Nayi kafa ku shaida ne don kan ranan alkiyama idan mun hadu ku ce mini kun gafala, kun rabkana ko kun manta. Allah ce kar mu hadu da kai ka ce ka manta, kar mu haɗu da kai a ce ka manta. Yau wani shekaransa 60 bai iya karatun Kur'anin ba, sun kusa haɗuwa da Allah, amma bayi tunanin in sun haɗu da Allah ya tambaye shi akan Alkur'ani me ya hana ka iyawa, me zai ce ma Allah? Balle abin da ke cikin saƙon, balle abin da ke cikin saƙon bai iya karantawa balle ma'anan tun da saƙo ne. Ai cewa aka yi Annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ai dan aike kenan ko? Aike Allah ya bashi ya kawo mana. To kai abin da aka aiko din har da kai ko ban da kai? To kai baka san ma me a cikin abin da aka aikon ba. Dan aiken kai dai ka san har da kai a cikin aiken, to amma kai a cikin aiken baka san komai ba. To mun yi alkawari da yarjejeniya tsakaninmu da Ubangijinmu cewa za mu kaɗaita shi da bauta. Jama'a mu yi ƙoƙari mu tsare addini. Tsare addini a matakin farko, duk abin da ka biyo baya da shi abin zai yi albarka. Duk abin da ka gabatar da shi akan addini abin baya albarka. Duk abin da ka gabatar da shi akan addini abin baya albarka. Duk abin da ka gabatar da shi akan addini baya albarka. Kamar a rayuwa ce ta mu'amalar mu, duk wanda ka gabatar da shi akan iyayenka to sai ka yi nadama. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na. Allah ya ce ku tuna cewa kun ce kun ji kuma za ku bi. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, inna Allaha alimun bi dhati sudur. Lalle Allah masani ne game da abin da ke cikin zukatan mutane. Duk abin da muke yin nan in don Allah muke yi, Allah ya sani ko bai sani ba. In ba don Allah muke ba, ya sani ko bai sani ba. Duk abin da kake yi in don Allah kake yi, Allah ya sani. In ba don Allah kake yi ba, Allah ya sani. Duk abin da ka kudurce a zuciyarka na kyakkyawan nufi ko mugun nufi, Ubangiji ya sani, kuma zai fitar ma kowa abin da ya kudurce ɗin nan a ranar alkiyama a mishi bayani. Shine wa husila ma fi sudur, duk abin da ke zukatanmu za a fitar da shi ranar alkiyama. Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana anan, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya taimake mu, Allah ya albarkace mu. Kamar yadda muka ambata, Dakta zai ambata mana waɗansu nasihohi da kalmomi, Allah ya amfanar da mu da su.
إلى القبر وما هي إلا ليلة ثم.